Ta murna muka zo. Mujallar Matashiya TV ta nasara, cikar shekara gidan ta murna muka zo. A farko sai na kira sarki masani, buwayi ka tsare mu duka ruɗin zamani, ka bani basira a waƙar na zama gwani, duk inda na dosa ila wuto ayi da ni, na zama gwarzo a cikin mawaƙan zamani. Mujallar Matashiya TV ta yi nasara, sun taimaki.
Ke nake wa kira da matashiyar jama'a, tsage gaskiya ko mai ɗacin ta, mujallar Matashiya TV.
Ke nake wa kira da matashiyar jama'a, tsage gaskiya ko mai ɗacin ta, mujallar Matashiya TV.
Godiya ta tabbata ga sarkin nan wanda ya yi ni, ya min baiwa iri-iri na sarrafa harshe da zamani. Ya Allah, na gode ma ta kowace hanya ka kula da ni. Allah ninka salatinka ga wanda ka baiwa kyau na gani. Ma'ana Rasulallah, wanda sansa shi ne imani. Ya Rabbi, haɗa da matashiya mujallar nan ta mata zamani. Ka yi mata albarka ta saman da ba dawowa ko wataran.
Ke nake wa kira da matashiyar jama'a, tsage gaskiya ko mai ɗacin ta, mujallar Matashiya TV.
Akalla a karanta sai mujallar Matashiya. Bangare na shirye-shirye sun kware ba sai na kishiya. Kullum aiki su ne faɗakarwa me ake a duniya. Suna koyar da matasa sana'o'i kyauta matashiya. Addu'a nake muku kullum Allah ya daɗa kariya.
To masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da haka, wato warhaka, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Ku Matso Mu Tattauna. Kamar yadda aka sani, shirin Ku Matso Mu Tattauna a kowace ranar Juma'a da misalin ƙarfe 9 zuwa 10 agogon Najeriya muke kawo muku wannan shiri. Sai dai a yau an ɗan sami akasi saboda tangarɗar sadarwa yayin da muka fara shirin tuntuni, amma kuma aka samu katsewar shirin. Da fatan za ku yi mana afuwa, duk da dai cewar ba daga mu ba ne. Masu kallo, kamar yadda aka sani, shirin Ku Matso Mu Tattauna mun sanar da batun da za mu tattauna ɗin tuntuni, wanda muka ce za mu tattauna akan batun nasarar da ɗaliban jihar Kano suka samu akan wato jarrabawar kammala sakandare ta ƙasa, wato NECO, wanda wato jihar Kano take kan gaba a dangane da wato nasara da aka samu cikin jarrabawar da aka rubuta. Mun rubuta ko mun sanar da cewar za mu tattauna wannan batu tuntuni, kuma insha Allahu a kansa muke har wannan lokaci in Allah ya yarda. Nan gaba kaɗan in Allah ya yarda za mu bayar da damar kira domin wato bayar da gudunmawa ko kuma bayyana mana shin nasarar gudunmawar waye? Shin iyaye ne suke da gudunmawa mafi tsoka ko kuma gwamnati ko kuma wato malaman makaranta? Wannan shi ne batun da za mu tattauna in Allah ya so ya yarda a cikin wannan shiri mai albarka. Tuntuni ake ta wato kira, za mu fara ɗaga wayar duk da ba mu yi gabatarwa kamar yadda ya kamata ba a cikin wannan shiri. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke tare?
Kana tare da ni?
Muna tare da kai.
Sunana Murtala, barka da wannan lokaci, barka da Juma'a ta babbar rana, da fatan mun sallar Juma'a lafiya.
Barkanmu dai, alhamdulillah. Da wa muke tare?
Kana magana da Isiya Abdulrashid da ke garin Angon Goma, karamar hukumar Soba, Kaduna.
To Malam Isiya Abdulrashid Unguwan Goma a ƙaramar hukumar Soba a Kaduna. An rubuta jarrabawar NECO kuma jihar Kano ita ce ta yi fintinkau cikin jihohin Najeriya da kaso mafi yawa na ɗaliban da suka fi samun nasara.
Na'am.
Shin gudunmawar iyaye ne ko kuma gwamnati ko kuma malaman makaranta?
Eh, an fitar da result na WAEC ko?
Haka, a'a, NECO dai.
Ok, NECO kai, NECO.
Na'am.
Gaskiya wato gudunmuwan kawan malamai ne ko ɗalibai, to hakan ne za mu ce. Ni a gani na, a hangen da na ɗan yi, Malam Murtala.
Na'am. Na'am.
Akwai gudunmuwan malamai gaskiya.
Eh, su wane ne suka fi ba da gudunmawa?
Gaskiya malamai sun fi ba da gudunmuwa.
Na'am, me yasa ka ce haka?
Yawwa, domin Allah, don gaskiya Malam Murtala, domin Allah na ɗan bincika na gani don ba ma wai akan NECO ba.
Na'am.
Wani lokacin ko akan JAC da ake rubuta da fasa.
Eh.
Gaskiya ana ɗan samun matsaloli gaskiya ba ɗan kaɗan ba.
Na'am.
Saboda gaskiya wallahi harkan ilimi a Najeriya gaskiya za mu iya cewa gaskiya ya koma baya ba ɗan ƙanƙani ba.
Eh.
To wallahi yanzu so da yawa mutum za a ba shi kwashin wallahi ba zai yi amfani, ba zai yi aiki ta ba.
To yanzu gudunmawar ta iyaye ce ko wato gudunmawar ta malamai ce kenan?
Dole Gaskiya mafi akasari a cikin kashi 100 gaskiya kashi 80 yawanci gudunmuwan malamai ne.
Na'am.
Domin Allah.
Eh, to amma ko me yasa ka ce gudunmawar malamai mafi yawa?
Na'am.
Ko me yasa ka ce gudunmawar malamai ce mafi yawa?
Eh, gaskiya su ai kansu malaman ba su koyar da ɗaliban da za su understand ko yaƙin ba jarabawa ba tare da an taimaka musu ba. Kaga ko saboda haka dole su yi ƙoƙarin su taimaka musu mutum saboda ya samu a ci jaraba, saboda a ce eh ɗaliban ku sun yi fa sun samu sun wuce.
Na'am.
Yawa, domin Allah Malam Murtala, kusan yawanci al'umma haka ne gaskiya yi da wallahi tallahi Malam Murtala cewa za a bari da kushin ba wallahi tallahi wani ko kai a cikin kashi 100 ba zai iya cin kashi 30. Amma gaskiya mafi akasar wannan su wallahi ba su da yawa Malam Murtala.
Na'am. Na'am.
Wallahi gaskiya ba su da yawa. Ana dai samun masu ƙoƙari ɗaya suna yi. Amma gaskiya kuma duk abin da ya jawo wannan abin gaskiya zan iya cewa kamar gwamnati ne ta jawo taɓarɓarewar wannan ilimin.
Na'am.
Domin Allah ta jawo taɓarɓarewar wannan ilimin. Yawa ni kamar ban sani dai ko jihar Kaduna haka muna gaskiya domin Allah abubuwa ƙara taɓarɓarewa yake.
Na'am.
Ƙara dagulewa yake.
To.
Eh, malamin da yake kusa an ɗauke shi an kai shi nesa, malamin da yake nesa an ɗauke, malamin da yake kusa an ɗauke an kai shi nesa. Na nan an ɗauke shi an kai shi can, na can an ɗauko shi an kawo shi nan.
Mm.
Ta yaya za a ce malam Murtala a ce a sati malami bai ce zo a mako guda bai ce zo so biyu ba? Ya za a yi ɗalibi ya fahimci abin nashi har kuma a ce ya ci jarabawa?
A nan kenan. Na ce a nan kenan.
Eh, gaskiya wallahi muna samun wannan matsalolin gaskiya.
Na'am.
Yawa, domin Allah muna samun wannan matsalolin. Eh, da gaskiya mulkin na Malam Nasiru ya yi ƙoƙari amma kuma ya ɗan sa ɓangaren ilimi an ban ɗan samu koma baya gaskiya.
Mm.
Saboda an ɗan samu matsaloli gaskiya ƙalilan haka.
Eh.
Saboda wasu 'yan nesa an kawo su an kawo su wani wajen. An ɗauko nan an kai su can, an cancanza wa mutane guri.
Na'am.
Yanzu mutumin da yake cikin garin Kaduna an kawo shi wajen Saminaka ko an kawo shi wajen Fajeguwa ya koyarwa.
Mm. Mm. Na'am.
A mako wallahi Malam Murtala in yayi ne sosai kuma fa an sami farin kana kai za wani ma za a yi samun mako biyu ma. Wallahi Malam Murtala ni ɗin nan za a anguwana a garina wallahi wallahi Malam Murtala ina da malaman da wallahi wallahi sai fi sati wallahi wallahi ba ta shigo makaranta ba.
Mm.
Kai Malam Murtala ma ta ɗaita maka wannan shekarar da ta kauce na ƙarshen zangon nan da muka yi.
Mm. Na'am.
First semester ina jin na lissafa first semester kwata-kwata ta zo so 8. A first semester kawai.
Na'am.
To ta yaya za a ce za a yi karatu?
Mm.
Ta yaya za a ce yaro zai fahimta abin za a yi har a ce ya mai jarabawa da zai yi
Na'am.
Dole a taimaka musu gaskiya.
To Malam Isiya, muna godiya saboda mutane na ta ƙoƙarin shigowa a kan layi.
Fatan Da fatan lafiya, na gode da wannan gudunmawa.
To masha Allah, to madalla, muna godiya sosai Malam Isiya Abdulrashid Unguwar Goma da ke Gamagira Soba a jihar Kaduna kenan.
Wanda ya ce wato malamai sun fi ba da gudunmawa wajen ganin an sami wato da aka samu wannan nasara ta samun jarrabawa na ɗaliban jihar Kano da suka yi fintinkau. Masu kallo da sauraro, kada ku manta shirin Ku Matso Mu Tattauna kuke tare da mu kai tsaye a yanzu haka, wanda muke tattaunawa akan batun wato su wane ne suka fi ba da gudunmawa tsakanin wato gwamnati da kuma wato malaman makaranta da kuma wato iyaye. Su wane ne suka fi ba da gudunmawa wajen ganin da ɗalibai suka samu nasara a wannan wato jarrabawa da aka samu nasara? Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
To, da wa muke tare?
Kana magana da Naziru Adam Yakasai.
Malam Naziru Adam Yakasai, barka da warhaka.
An wuni lafiya man Murtala, ya gari, ya lamura?
Lafiya ƙalau, alhamdulillahi.
Wallahi ni dai wannan sakamako da na ji na yi farin ciki sosai da sosai.
Masha Allahu.
Wallahi na yi farin ciki saboda jihata da nake alfahari da ita, ita ta zamo ta samu nasara kan kowace jabo.
Haka.
To wannan kuma baya wuce nasaba da irin jajircewa da iyaye suka yi da malamai da kuma gwamnati. Dan ba abin da za mu ce da mai girma Gwamna Abba Kabir Yusuf, muna masa fatan alkhairi da fatan nasara da
Na'am. To Yakasai, ba mu sani ba ko ka sake lalubar mu, na ga ta katse. Masu kallo, kada dai ku manta muna tattaunawa akan shirin Ku Matso Mu Tattauna ɗin a dangane da batu na jarrabawa da aka fitar, wanda wato jihar Kano ta fi sauran jihohi samun nasara na ɗalibai da suka samu nasara a jarrabawar da aka rubuta ta shekarar 2025, wato jarrabawar fita daga ko kammala makarantar sakandare ta Najeriya, wato NECO. Halifa Sani Iliyasu ya ce gaskiya a wannan al'amari akwai jajircewar gwamnati da kuma gudunmawar malaman makaranta. A cewar Halifa Sani wato Iliyasu kenan. Wato akwai jajircewar gwamnati sannan kuma akwai gudunmawar malaman makaranta a wato samun nasarar da su ɗaliban suka yi a wannan jarrabawa kenan. To kada dai ku manta wato shirin Ku Matso Mu Tattauna kuke tare da mu kai tsaye a yanzu haka, kuma wannan batu kamar yadda muka sani wato mun bayyana domin sanar da ko jin ra'ayi na al'umma dangane da wannan batu tuntuni, kuma wato akwai mutane da yawa waɗanda suka bayyana ra'ayinsu a kai a dangane da wannan al'amari. Akwai da yawa waɗanda suke ganin ai jarrabawar da aka rubuta ma wato ana baiwa ɗalibai satar amsa, wato akwai maguɗin jarrabawa. Wasu kuma suna ganin a'a, ɗaliban suna amfani da wayoyinsu wajen wato tambayar wato yanar gizo domin samun amsoshin tambayoyin da aka yi musu. Wasu kuma suna ganin a'a, ai ita kanta gwamnatin ita ce ta bayar da wato gudunmawa ta hanyar wato siyan jarrabawar da ɗaliban suka samu nasara, yayin da wasu kuma suke yabawa ita kanta gwamnatin wajen ganin wato ɗaliban ne suka samu nasara saboda jajircewa da kuma ƙoƙarinta. A gefe guda kuma wasu suna ganin a'a, iyaye ne suka fi jajircewa tare da maida hankali da lura akan yadda ɗalibai ko ‘ya'yansu suke karatu a makarantun da suke. Wasu kuma a gefe suna ganin a'a, ai malamai ne suka bayar da gudunmawa domin malaman ne suka jajirce suka koya musu har suka wato riƙe ko kuma suka iya suka fahimci abin da ake koya musu ta hanyar dabaru da kuma wato hikimomi da kuma aiki da wato ƙwarewa da malaman suka yi. To akwai Ibrahim Tijjani Aisami ya ce Kano garina mai albarka, ni ba wato ba ɗan siyasa ba ne kuma ba wani ne ya ɗauki nauyina ba akan wannan batu. Na ga tsohuwar gwamnati da mai ci suna ta tada jijiyar wuya akan saka wato sakamakon jarrabawar kammala sakandare ta NECO dangane da kusan wato jihar Kano ita ce ta ɗaya da ta zo a kan gaba. Wato yake magana a yanzu kan cewar wato.
Wato duk da cewar hakan kuma ya saɓawa dokar ƙasa, wato kafin yanzu ya ce wai yanzu akwai wani ɗalibin da za a dawo masa da wannan jarabawar ya amsa ta daidai? Wato babu shi, wato satar amsa. Ya yi zargin cewar wato an yi satar amsa wanda hakan ya sa ɗaliban suka samu nasara. Wani kuma wato kamar yadda ya yi magana akan cewar ita kanta wato tsohuwar gwamnati, tsohon kwamishinan ilimi na jihar Kano sun fito sun yi iƙirari cewar ai gudunmawarsu ce da jajircewarsu ya sa ɗaliban suka samu nasara wajen ganin sun wato zamto na gaba-gaba a jarrabawar da aka fitar da sakamakonta na shekarar 2025 da muke ciki. To duk da dai wannan batu ana ta tataɓurza a kansa, ita kanta gwamnati mai ci tana ganin ƙoƙarinta ne, tsohuwar gwamnati ma tana ganin a'a ai gudunmawarta ce ko kuma ƙoƙarinta ne ya sa ɗaliban suka kasance masu jajircewa a kai. Akwai mutane da yawa fiye da 100 waɗanda suka bayyana ra'ayinsu dangane da haka. A ciki akwai wato Abdulkadir Salisu wanda yake cewa wallahi abin da wato makarantun sakandare suke yi babu wato wani ilimi a kansu, kawai cin hanci ne da rashawa, kawai za ka je makaranta amma babu malamai guda biyar waɗanda suke cikakkun malamai. Inda kuma Haruna Usman yake cewa duk sun yi ƙoƙari, wato tsakanin malamai da kuma wato iyaye da kuma gwamnatin, ya ce wato dukkaninsu sun yi ƙoƙari, kawai irin gudunmawar kowa da wato kowa da akwai irin gudunmawar da ya bayar a ciki. Wato a nan kuma aka ce wato Sadiq Rabi'u Ahmad ya ce kaso 90 ƙoƙarin gwamnati ne, domin da a ce sun faɗi nan ma laifin gwamnatin za a gani saboda ba ta yi abin da ya dace ba. To a cewar Sadiq Rabi'u kenan. Shi kuma Abubakar Zakari Audi cewa ya gaba ɗaya babu kowa a ciki, ba gudunmawar iyaye, ba gudunmawar malamai, ba gudunmawar gwamnati, wato maguɗin jarrabawa ne. Salisu Aliyu ya ce gwamna Abba ne domin yaran baya ma suna da iyaye kuma malamai ma haka, sannan suna nan, saboda haka a barwa Abba kawai. Gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf wato ita ce ta ba da gudunmawa a cewar Yusuf Gwate. Mutane da yawa sun bayyana ra'ayinsu a rubuce, hakan ya sa muka kawo wannan maudu'i nan domin kuma ku bayyana a baka da baka a cikin wannan shiri na Ku Matso Mu Tattauna. Lambar da za ku iya kasancewa a cikin shirin su ne kamar haka: akwai 08096399266, akwai 07060859911. Shin gudunmawar wane ne, wa ya fi bayar da gudunmawa ko kuma gudunmawar waye ta yadda aka bayyana jihar Kano a matsayin wadda ta yi fice, ta yi fintinkau, ta yi zarra, take kan gaba a cikin ɗaliban da suka sami nasara a jarrabawar kammala sakandare ta Najeriya wato NECO.
Matashiya. Alhaji Muhammad Aminu Adama Abbas, Allah ya jaddada rahamarsa gare ka. Akwai Professor Harabu Shehu, shugaban INEC a Kano, kai ma Allahu ya ƙara girma. Malam Abba Anwar, babban sakataren yaɗa labaran gwamnan Kano, Allah ya ƙara girma. Malama Fatima Bako MFR, malama ta sallah na Jinisi, na yi roƙo Allah ya ƙara girma. Dr. Zara'u Muhammad Umar, kwamishiniyar mata a Kano, Mama Allah sarki ya ƙara girma.
Ke nake wa kira da matashiyar jama'a, tsage gaskiya ko mai ɗacin ta, mujallar Matashiya TV.
Shekarun ta 5 mujallar da kafuwa suna rubuta.
To masu kallo, kada dai ku manta shirin Ku Matso Mu Tattauna kuke tare da mu kai tsaye a daidai wannan lokaci, wanda muke tattaunawa kan batun wa ya fi bayar da gudunmawa a wato jarrabawa da aka samu nasara a wanda jihar Kano ce kan gaba a kan wannan al'amari. Sauran jihohin shin babu ƙoƙarin gwamnatin su ko kuma babu ƙoƙarin iyaye ko kuma wato malaman makaranta? Shin malamai ne suke da kaso mafi yawa ko kuma suka fi wato ɗaukar ragama a dangane da nasarar da aka samu, ko kuma iyaye ko kuma gwamnati ko?
Ko kuma kamar yadda wasu suke faɗa babu ko ɗaya, wato maguɗin jarrabawa ne ya ba su wannan nasara. Kai tsaye muke tare da ku a daidai wannan lokaci, za ku iya kasancewa da mu akan lambobinmu kamar haka: akwai 08096399266, akwai 07060859911. Waɗannan su ne lambobin da za ku iya kasancewa tare da mu kai tsaye a yanzu haka daga nan ɗakin gabatar da shirye-shirye na Matashiya TV. A mun sani dai kamar yadda yake, wato mutane da yawa na ganin wato ko in ce mutane da yawa na zargin gwamnati a duk lokacin da aka ce wato an sami wato faɗuwa ko yawan faɗuwar ɗalibai a makarantu, musamman irin waɗannan jarrabawa da ake yi na kammala sakandare, ko dai ta Najeriya ko kuma ta arewa maso wato ƙasashen arewa maso yammacin Najeriya, wanda in dai har aka samu yawan ɗalibai da suka faɗi, akan zargi gwamnati kan cewar ba ta yi abin da ya kamata ba. Shin mene ne wannan abin da ya kamata ɗin? Kada ku manta dai kuma wato su ma iyaye akwai gudunmawar da suke iya bayarwa, haka zalika malamai su ne kuma masu koyarwa. Idan kuma har aka ce akwai wani abu daga baya wanda waɗansu suke zargi, shi ma ba za a ce a'a ba, amma muna so mu ji shin a ganin ku wa ya fi bayar da gudunmawa ta yadda jihar Kano ta yi fice a kan jarrabawar da aka rubuta kuma aka fitar da sakamako ta jarrabawar NECO, wanda jihar Kano ita ce ta yi fice kuma take kan gaba a cikin jihohin da wato suka rubuta na faɗin Najeriya baki ɗaya. 08096399266 da kuma sifili tara wato 07060859911, akwai kuma 08096399266. Waɗannan su ne lambobin da za ku iya kasancewa tare da mu kai tsaye idan kuka tuntuɓe mu domin bayyana naku ra'ayin dangane da wannan batu.
Da tarbiyyar mu ƴan uwa. A'a, gashi suna yaƙi da cin hanci har ma da rashawa. Gashi sun dace da ma'aikacin kirki baya da damuwa. Abubakar Murtala Ibrahim ɗan uwa. Kun ji abban matashiya, shugaba kuma mamallaki, babban edita Abubakar Murtala, gaishe ka.
Ke nake wa kira da matashiyar jama'a, tsage gaskiya ko mai ɗacin ta, mujallar Matashiya TV.
Yar cikin gida, shirin 'yan jarida.
Namu ne,
Zamantakewar ma'aurata shi ma.
Namu ne,
Gasar ma'aurata shi ma.
Namu ne,
Ga dandalin Kannywood shi ma.
Namu ne,
Ciki da gaskiya, shirin 'yan siyasa.
Namu ne.
Hasken musulun.
To masu kallo, kada dai ku manta shirin Ku Matso Mu Tattauna kuke tare da mu kai tsaye yanzu haka daga nan ɗakin gabatar da shirye-shirye na Matashiya TV. Kuma wannan shiri wato kai tsaye muke tare da ku kai a daidai wannan lokaci wanda muke ganin shin idan aka samu nasara mai yawa daga ɗalibai musamman a irin wannan jarrabawa da ake rubutawa, shin gudunmawar waye, iyaye ko malamai ko kuma gwamnati? Haka zalika to idan kuma an ce an samu nasarar, wanda fa aka jingina wa nasarar nan shine kuma wanda idan aka samu akasin haka zai ɗauka ya runguma. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, da wa muke tare?
Abban matashiya, barka da wani lokaci. Sai suna na Murtala Waziri yan Mamman.
Barkanmu dai Malam Murtala Waziri ‘yan Mamman. To Malam Murtala Waziri ‘yan Mamman kuma ya tsallake. To da fatan za ka dawo. Da fatan za ka dawo, sai ka dawo muna nan muna jiran ka. Shin gudunmawar waye, iyaye ko gwamnati ko kuma wato malaman makaranta? Za mu so mu ji daga gare ku a dangane da wannan batu da muke tattaunawa. Idan ya zamto an ce an samu nasara, kar ya zamana kuma a ce a'a gwamnati ce, in kuma an samu matsala a ce ai iyaye ne ko kuma waccan gwamnatin ce ta baya, ko kuma a'a a ce iyaye ne, in rashin nasara ne kuma a ce ai gwamnati ne. Duk wanda aka jingina wa nasarar nan, to fa idan aka zo aka duba rashin nasara, to za a ga daga shi ne.
Domin dukkanin abin da ake yi, kowa yana da gudunmawar da zai iya bayarwa a ciki, ko dai ta yin daidai ko ta akasin haka. Sannan kuma wato akan hakan dai, wato kowa na bayar da gudunmawa, saboda gwamnati ita za ta kula da wato tsari da kuma yadda ake tafiyar da harkokin ilimi a ƙasar, a wato jihar ta. Su kuma iyaye su ne fa masu ma tura 'ya'yan makaranta tare da sa ido, tare da tabbatar da cewar yaran sun je makaranta, kuma tare da bibiyar suna fahimtar abin da ake, ko kuma su ringa taimaka musu wajen ƙara ɗora su akan hanya. A yayin da su kuma malamai su ne kuma uwa uba masu koyarwar, su ne za su samu su ga an koyar da ɗaliban, ɗaliban kuma sun fahimta, an yi abin da ya kamata, ta yadda za a ci gaba da wato samun nasara ko ɗorawa daga inda aka tsaya. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, Abu Tashi, barka da wani lokaci.
Barkanmu dai, da wa muke tare?
To, kai tsaye kamar kullum sunana Murtala Waziri Yanima, ina waya daga nan Sabon Fegi, Niger State, tarayyar Najeriya.
To Malam Murtala Waziri ‘yan Mamman, da fatan kana lafiya. Ka ji batun da muke tattaunawa ko?
Alhamdulillah, duk na ji maudu'in da kuke tattaunawa a kai, kuna tattaunawa akan maudu'in nasarar jarabawa da yaranmu na Kano suka samu.
Haka.
Shin ƙoƙarin malamai ne ko ƙoƙarin mai girma gwamna ne?
Na'am, ko kuma na iyaye ne ba?
To na to a gaskiya dukan su gabaki ɗaya kowa ya taka rawar gani akan wannan mu'amala.
Na'am.
Duba da yadda su kansu malaman gaskiya sun ba da gudunmawa 100% wajen jajircewa da koyar da yaran da nuna yaran abin da ake ƙoƙarin nuna wa yara.
Eh.
Sannan kuma mai girma gwamna gaskiya ya taka rawar gani.
Na'am.
Tunda idan ka tsaya ka duba, ba shi kaɗai ne gwamna ba, kuma kusan in ce ba a taɓa samun tagomashi na a zo a gani ba kamar yadda za a ce ga shi da kuma an ci wannan jarabawa gaskiya a yau kamar na wannan lokaci ba.
Eh.
To gaskiya ya kamata shi kanshi a jinjina masa, a yaba masa. Amma tabbas malaman su ma sun taka rawar gani. Haka ne su kansu yaran sun yi ƙoƙari gaskiya fiye da yadda ake tunani, saboda duk wanda malami ya zo nuna maka abu ka ɗauka, kuma Allah ya taimaka kai amfani da abin, to dama abin zai amfane ka. To wannan abu gabaki ɗaya ni a tunanin irin nawa kansu gabaki ɗaya kowa zan iya ba shi maki 100%.
Na'am, duka a to in kuma ɗarin za a raba, in kuma ɗarin za idan kuma ɗarin ne za a raba wa kowa fa?
Kuma dama haka ne ya dace, dama amfanin su gaba kenan. Na'am.
Idan kuma ɗarin ne za a raba wa kowa fa?
Idan abu ne aka ce za a raba kowa da ita gwamnati da su malamai.
Eh.
To gaskiya zan iya cewa, to ai dai gaskiya a ra'ayi irin nawa dai zan iya cewa sai dai in yaga an ba su kowane in ba su, amma idan aka ce dole kowa sai an ba mutum da ake so a ba, to gaskiya zan iya ba malamai.
Na'am.
Domin su malamai idan babu su, inda mai girma gwamna ya kai ga ya cewa gaskiya idan ba malami to ba zai ra'ayi nasarar tabbata gaskiya. Saboda haka dungurungun zan iya cewa malamai sun taka rawa 100%. Amma ba yana ce ita ma gwamnati ba ta ƙoƙari ba, gwamnati ta yi ƙoƙari, kuma dama haka ya kamata duk inda ka san mutanen da sun tafi neman abu, to sun so samu ne a bibiya domin a ga ta yaya wannan abu yake tafiya.
Na'am.
Idan ka tsaya ka duba mutanen mu na kudu da mutanen mu na arewa, bambanci kenan.
Haka.
Idan aka zo aka ce an zo ɗaukan ma'aikata, za ka su mutanen su na kudu suna bi.
Na'am. Eh.
Tun daga sun ga ina ne ake ɗaukan nan, saboda kan wa wani guri da wani ake so a ga da ake. Kusa za ga mafi yawanci da aikin da ka sani a Najeriya za ku kusan sun fi yawa a ɓangaren.
Na'am.
To wannan bin ne ya sa tabbas mutanen mu na arewa za su koyi da irin wannan abubuwan da mutanen kudu suke yi. To gaskiya za ka dinga ganin mutanen mu a madafu ko daban-daban daban-daban daban.
Na'am.
Kuma sannan sai abu na biyu da mutanen mu na arewacin Najeriya muna da raina abu gaskiya.
Na'am.
Shi kuma yan ba ga ba su damu da wannan abu ba, su mutum kawai in dai an ce ma abu ne, ko da abu ba zai amfani ba lokacin da suke nan abu, za ga sun dace sun yi, sun tabbatar da wataƙila amfanin abin zai zo gaba.
Eh. Na'am.
To ina muku fatan alkhairi da fatan za ku tashi lafiya.
To muna godiya, muna godiya sosai Malam Murtala Waziri ‘yan Mamman, muna godiya ƙwarai da gaske.
Sunana Murtala Wakili a tashi lafiya.
Da fatan za ka ci gaba da kasancewa tare da mu. Babu shakka wato bayani na Murtala Waziri ‘yan Mamman, shi ma ya ce wani abu. Ya ce kowa yana da gudunmawar da zai bayar, kuma kowa ya taka rawar gani, musamman malaman makaranta da kuma ita kanta gwamnati, sannan kuma iyaye. Amma ya ce wato inda za a karkata wato wannan wato ƙwazo ga ɓangare guda ɗaya, to fa malaman makaranta zai baiwa, saboda su malaman makaranta su ne waɗanda suka fi wato jajircewa wajen ganin Sun koyar da ɗaliban wannan abu da ya kamata a ce sun koyar da su, har kuma su ma kansu wato ɗaliban su iya fahimta, har idan aka zo aka tambaye su su bayar da amsa. Tunda dai wato idan aka ce za a baiwa kowa, to kowa zai iya samu, amma inda za a ce mutum ɗaya za a baiwa, to malaman makaranta zai baiwa. Muna godiya sosai, Malam Murtala Watsi ɗan Mamman. Kada ku manta dai lambobin da za ku iya kasancewa tare da mu su ne: akwai 08096399266, akwai 07060859911.
Yahaya Bala Fage shiwa, Waina Ahmad Suleiman shiwa, Ahmad Murtala Ibrahim, Khadija Ahmad tana nan ita ma, Masa'uda Abdullahi kewa, da Amina Tahir Muhammad, Zaharuddin Abubakar Musa Gamashiwa.
Ke nake wa kira da matashiyar jama'a, tsage gaskiya ko mai ɗacin ta, mujallar Matashiya TV.
Iyaye a mujallar Matashiya, Alhaji Muhammad Aminu Adama Abbas, Allah ya jaddada rahamarsa gare ka. Akwai Professor Harabu Shehu, shugaban INEC a Kano, kai ma Allahu ya ƙara girma. Malam Abba Anwar, babban sakataren yaɗa labaran gwamnan Kano, Allah ya ƙara girma. Malama Fatima Bako MFR, malama ta sallah na Jinisi, na yi roƙo Allah ya ƙara girma. Dr. Zara'u Muhammad Umar, kwamishiniyar mata a Kano, Mama Allah sarki ya ƙara girma.
Ke nake wa kira da matashiyar jama'a, tsage gaskiya ko mai ɗacin ta, mujallar Matashiya TV.
Shekarun ta 5 mujallar da kafuwa, sai na rubuta ba su karanta ga 'yan uwa, sannan kuma sai na yaɗawa ko ina a duniya. Akwai sa aka shafukan ku na yanar gizo-gizo, a YouTube da Facebook, Instagram akwai haɗuwa. Sai lambar wasu kamar haka: 080 96 39 92 66. Mun gode. Ke nake wa kira da matashiyar jama'a, sake gaskiya ko mai ɗacin ta, mujallar Matashiya TV.
Ke nake wa kira da matashiyar jama'a, tsage gaskiya ko mai ɗacin ta, mujallar Matashiya TV.
Godiya ta tabbata ga sarkin nan wanda ya yi ni, ya min baiwa iri-iri na sarrafa harshe da zamani. Ya Allah, na gode ma ta kowace hanya ka kula da ni. Allah nan ka salatinka ga wanda ka baiwa kyau na gani. Ma'ana Rasulallah wanda sansa shi ne imani. Ya Rabbi haɗa da matashiya mujallar nan ta mata zamani. Ka yi mata albarka ta saman da ba dawowa ko wataran.
Ke nake wa kira da matashiyar jama'a, tsage gaskiya ko mai ɗacin ta, mujallar Matashiya TV.
Akalla a karanta sai mujallar Matashiya ɓangare na shi.
To masu kallo da sauraro, kada dai ku sha'afa, shirin Ku Matso Mu Tattauna kuke tare da mu kai tsaye daga nan ɗakin gabatar da shirye-shirye na Matashiya TV, wanda a wannan rana muke tattauna kan batun wato shin wa ya fi bayar da gudunmawa a dangane da jarrabawar da ɗalibai suka samu nasara a jihar Kano. Muka ce to iyaye ne suka fi bayar da gudunmawa ko kuma gwamnati ko kuma wato malaman makaranta.
Lambobin dai da muke karɓar kiran ku kai tsaye su ne 08096399266, akwai kuma 07060859911. Murtala Waziri Imam ya ce assalamu alaikum, wato tabbas Matashiya TV ta cancanci yabo, da fatan Allah ya saka muku da alkhairi ya ƙara basira. Sako daga Murtala Waziri Imam. Muna godiya sosai Malam Murtala Waziri Imam, da fatan wato kana jin daɗin kasancewa tare da mu ƙwarai da gaske. A lambobin da za ku iya kasancewa tare da mu dai kamar yadda muka bayyana su ne dai kamar haka: akwai 08096399266, akwai 08096399266, akwai 07060859911. Zan maimaita a hankali: akwai 08096399266, akwai 07060859911. Shin wa ya fi bayar da gudunmawa tsakanin gwamnati da malaman makaranta da kuma iyaye a sakamakon jarrabawar da wato malamai wato ɗalibai suka samu a jihar Kano, wanda su ne suka yi fintinkau, su ne ke kan gaba, su ne suka yi zarra, su ne suka fi yawan samun sakamako mai yawa a jarrabawar da aka yi ta 2025 da muke ciki? Mu sani dai kamar yadda muka bayyana, wanda fa ya fi wanda ya sa wato yake da alhakin samun nasara, to idan fa aka samu akasin haka shine fa idan aka yi rashin nasara. Kada a ce malamai ne suka wato silar samun nasara, kuma in an faɗi a ce a'a ai gwamnati ce. A'a, dole duk wanda yake da aka jingina wa nasara wato kacokan, to fa in aka zo akasin haka ma fa to fa kacokan matsalar nan a kansa za ta tattara ta daƙile. To kamar yadda muka sani dai a kowane lokaci wato akan bayyana irin nasarori da ake samu a ɓangare daban-daban. Harkar ilimi wato yana daga cikin abin da gwamnatin jihar Kano mai ci ta fi baiwa fifiko, ta kuma bayyana cewar wato shi ne abin da za ta fi baiwa fifiko a kan sha'anin gudanarwarta. To kuma sai ga shi aka samu irin wannan. Da yawan mutane suna ganin gwamnatin jihar Kano ita ke da alhaki wajen ganin wato ɗaliban sun samu wannan nasara, wanda wasu kuma ke ganin akasin haka, yayin da wasu ke kallon iyaye ne, wasu kuma suna kallon malamai ne, wasu kuma suna kallon duka ba ko ɗaya ba ne ba ma, wato an samu maguɗin jarrabawa ne ya sa aka samu wannan. To kuma dai mene ne ra'ayinku ne kuke bayyanawa da kuma fahimtar ku, wanda mu kuma mu ba ku dama ku bayyana, shi ne aikinmu. To masu kallo, saboda yanayi na lokaci mun sani cewar ba mu fara shirin nan akan lokaci kamar yadda ya kamata ba, amma da fatan za ku yi mana afuwa sakamakon rashin farawa akan lokaci kamar yadda muka ambata kuma muka ƙudiri aniyar yi. Mun fara akan lokaci amma mun samu tangarɗa ta sadarwa wanda hakan ya haifar mana da tsaiko. Da fatan za ku yi mana afuwa. In Allah ya yarda mako mai zuwa za mu ɗora ko kuma mu ɗauko wani sabon batun da za mu tattauna tsakanin mu da ku insha Allahu. A madadin dukkanin abokanan aiki da suka kasance tare da mu kamar Musa Abubakar da Khadija Ahmad Tahir da sauran abokanan aiki, musamman masu tsaro na kula da shige da fice da kuma kula da sauti, haske, hotuna da dukkanin kayan aiki na wato gudanarwa a wannan ɗakin gabatar da shirye-shirye. Ni da na gabatar da wannan shiri, Abubakar Murtala Ibrahim, nake cewa da fatan za ku kasance tare da mu in Allah ya yarda a mako mai zuwa a cikin wani sabon shirin na Ku Matso Mu Tattauna. Bisalam.
Da matashiyar jama'a, tsage gaskiya ko mai ɗacin ta, mujallar Matashiya TV.
Shekarun ta 5 mujallar da kafuwa, suna rubutawa su karanta, sannan kuma suna yaɗawa ko ina a duniya. Akwai sa aka shafukan ku na yanar gizo-gizo, a YouTube da Facebook, Instagram akwai haɗuwa. Sai lambar wasu kamar haka: 080 96 39 92 66. Mun gode.